Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin bakin wuta. Ga abin da Sheikh Gani Anabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 147. Babu zai babu da yake magana akan harfi zai da ake cewa shi taki a shi bakin wuta a cikin mafarki ganinsa wani alkhairi ne da za a, ko kuma wani aiki ne kyakkyawa da za a samu ko wata riba. Kamar yadda Annabi Musa ke cewa ni a nasu nara, ni na ga wuta. To inda za a je wajen wannan wutar, da wutar ce wadda take irin wannan, za a je a ga bakin wuta a wurin. Saboda haka ganin wuta, ganin watan bakin wuta a cikin mafarki riba ne, ko aikata wani abu mai kyau, ko tunkuɗewar wani abu mara daɗi, ko wani abu makamancin wannan. Wasu suka ce a bakin wuta wani mutum ne mai busasshiyar zuciya za a haɗu da shi, ko kuma wani mutum ne mai ƙarfi za a haɗu da shi, kuma yana da matuƙar talauci. Wasu suka ce a duk wanda ya mafarkin bakin wuta lalle haƙiƙa alkhairi ne zai samu. Ƙila wani mutum ne wanda yake yana da alaƙa da haddad, kamar misali watan kamar ƙira, yana ƙira, za a iya haɗuwa da shi a samu alkhairi a hannunsa. Jama'a, mafarkin bakin wuta yana da tsawo, yana da yawa, sai dai a ci gaba da bibiyar mu a Fassarar Mafarki TV a YouTube ko kuma lambobin da muke sa a editing. Insha Allah za a ƙara samun bayani, ya danganta da yanayin mafarkin da kowa yake yi. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi. Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin.